To ko me ka mallaka a rayuwa sai ya ƙare. Shi yasa ita wannan rayuwa wata rana za ka samu, wata rana talauci, wata rana arziki, wata rana daraja, wata rana ƙasƙanci, wata rana farin ciki, wata rana baƙin ciki. Wani lokaci masoyi ya yi maka murna, wani lokaci maƙiyi ya shammace ka. Babu mai jin daɗin duniya shine mai tsoron Allah. Domin shi tsoron Allah shine baya ƙarewa, kuma shi Allah shine mai tsaron da baya barci. Wannan yasa wasu daga cikin magabata suke yi wa ‘'yan uwa nasiha, suke wa al'ummar su nasiha. Wato ɗaya daga cikin magabata, Umar bin Abdulaziz, yake cewa lalle a cikin huɗubarsa yake cewa lalle ita wannan rayuwa ta duniya ba mazauna ta bace. Allah ya rubuta mata ƙarewa, Allah ya rubuta mazaunarta ƙarewa. Don haka yake cewa kowannen ku yayi guzuri, mafificin guzuri shine tsoron Allah. Domin duk wanda ya samu tsoron Allah to ya samu jin daɗin rayuwa ta duniya kuma zai dace a ranar tashin alkiyama. Haka zalika ɗaya daga cikin magabata, Yahya ɗan Ma'azu, yake cewa lalle ta rayuwa ta duniya ko kuma ita wannan duniya da muke ganin ta, ya ce giyar shaiɗan ce. Duk wanda ya bugu da ita to ba zai farka ba har sai lokacin mutuwarsa. Alhalin kuma zai kasance cikin mai nadama da dana sani da kuma ciza yatsa a lokacin da ba zai yi masa amfani ba. Kowanne sai ya tunani ya ga me ya kasance yana aikatawa a rayuwa, kuma ya riƙi tsoron Allah shine wanda zai sa masa jin daɗi, shine zai sa ya kasance mene, ya kasance cikin farin ciki a nan duniya da kuma lahira. Domin duk abin da yake kan doron ƙasa sai ya ƙare. Ko menene mutum ya taka a rayuwa, wata rana zai wayi gari babu wannan abu. Domin Allah subhanahu wata'ala yake cewa kullu man alaiha fan, duk abin da yake kan doron duniya, yake kan doron ƙasa, to sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka ce kaɗai za ta wanzu, ma'abocin ɗaukaka da kuma girma. Allah ya muna muwafaka.